Jama'a Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda idan tafiyar ƙafa za su yi minti 40 ne, amma da yake abin hawa ne minti 15 sun isa. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Gabaki ɗaya duniyarsu da tasu ya bambanta. Suna kusa da unguwar su Alhaji Buba, amma da ɗan nesa kaɗan. Alhaji Buba unguwar masu kuɗi ne, don ko su Hajjo abin da suke cewa wajen unguwar 'yan gayu, saboda duk wajen gidan babu na rainawa. Kamar gidan masu kuɗin ne suka yi selecting ɗin wajen suka gina gidajensu. Suna tsayawa a bakin gate Hajjo ta ji gabanta na faɗuwa saboda girman gate ɗin. Hannu Ladidi ta sa ta yi ƙwanƙwara ƙofar, da sauri Hajjo ta kalli kanta, komai na jikinta sabo ne. Hijab ɗin da mom ɗin ta ɗinka mata ta saka wanda ba ta taɓa sakawa ba. Ga takalmi, shi ma cikin kuɗin Mudassir aka siya mata. A taƙaice dai komai da ke jikinta daga gare shi ne. Addu'a take Allah ya sa kar ta samu matsala a wannan aikin. Ba ta son a ce kar ta yi saboda ganin gate ɗin kaɗai yana matuƙar sa ta farin ciki. Sake ƙwanƙwarawa Ladidi ta yi aka ce gani nan zuwa, ta ji muryar wani ya faɗa. Ido ɗaya ta gani ya leƙo kafin aka buɗe gate ɗin. Ladidi ta ce ta fara shiga yayin da Hajjo na biye da ita. Mai gadin ne ya fara zolayar ta, alamar suna good time da shi. Wataƙila wata kika kawo kenan, ya faɗa mata yana mai da gate ɗin ya rufe. Eh, ‘yata ce, ‘yar mijin da nake aure, Ladidi ta faɗa. Juyawa ta yi ga Hajjo da take cikin faɗuwar gaba ta ce, baki iya gaisuwa ba kenan, Ladidi ta faɗa mata. Da sauri voice ɗinta na rawa ta ce, ina kwana, ta gaida shi. Mai gadin ƙura mata ido ya ce, lafiya lau, ya amsa mata deep down kuma yana tausaya mata. Ya riga ya san tabbas wannan ba za ta tsallake sharrin Salim ba. Dole Salim sai ya yi amfani da ita. Duk masu aikin da ake kawowa gidan nan bai ga wacce ta kai wannan yarinyar ba. Tana da gashi a kwankwance, ga ta dai baƙa, bakinta kamar ita ta yanka abinta, fuskar ta kyakkyawa ce. Duk ma'aikacin da ake kawo gidan ba a taɓa kawo kyakkyawa kamar ta ba. Allah ya ba da sa'a, ya faɗa yayin da Ladidi ta juya ita kuma Hajjo ta bi bayanta. Banda kallon wannan makeken gidan ba abin da take. Ba ta taɓa shiga irin wannan gidan ba gabaki ɗaya a rayuwarta. Ƙasar gidan ta dinga kallo kafin ta kalli gidaje guda biyar da ke cikin gidan. Har ɓangaren baƙi da aka gina ya kasance shida, har tuntuɓe take saboda kallo. Juyowa Ladidi ta yi ta ce, kai Allah ya sauke ƙauyanci, ta faɗa mata tana ƙarasawa ɓangaren su Hajiyar Salim. Dai da kanta ta yi ta bar kallon, amma ba don ta gan su ba. Ta san za ta daɗe a cikin gidan idan har ta fara aiki. Ƙofar wata ƙatuwar ɓangaren Ladidi ta murɗa sai gashi ya buɗe. Da ƙatuwar sallama ta shiga falon wadda Hajjo ta kusan faɗuwa saboda kyawun wajen. Ba ta san inda za ta ga inda Mudassir yake rayuwa ba. Ya ci uban na wannan komai na gidan. Zama Ladidi ta yi ta ci gaba da sallama yayin da Hajjo ke tsaye gefe. Sun fi minti 20 nan kafin Hajiya ta fito sanye da dogon hijabi, tana ganin Ladidi ta saki murmushi tana cewa, dama na san ki baki da wasa, ta faɗa tana zama. Sannan ta juyo ga Hajjo da ke rakuɓe gefe ɗaya. Ya za a yi miki wasa don Allah, ai ba zai taɓa yiwuwa ba, Ladidi ta faɗa cikin farin ciki. Baki iya gaisuwa ba, wannan ce uwar ɗakin ki sakara, Ladidi ta faɗa wa Hajjo. Da sauri Hajjo ta ɗan susuce ta durƙusa ta gaida ta, amsawa ta tana kallon ta. Ai wannan ta yi, Hajiya ta faɗa. Madalla, Ladidi ta ce. ‘Yata ba aiki gare ni da yawa ba, iyaka kawai ki yi wanke-wanke, share-share, goge-goge da kuma kintsa-kintsi.
Sai ɗakin yara da kuma wankin banɗaki, sai kuma taya mai abinci wajen girki, sai ɗan aike wanda ba za a rasa ba, wanda inda nisa za a haɗa ki da direba ya kai ki ya maido ki, ta faɗa mata. Cikin zuciyar Hajjo tana matuƙar jin farin ciki, saboda dukkan abin da aka lissafo bai yi mata wani wahala ba, saboda abubuwan da take yi ya fi ƙarfin wannan. Jin in za a kai ta za a haɗa ta da direba, hakan ya yi matuƙar girgiza ta. Ta yi matuƙar matsuwa a ce ta koma gida ta faɗa Hanne wannan abubuwan. Sannan babban abin da ya sa na damu da mai aiki shine akwai wani yaron mijina da bai da lafiya. Za a kawo shi nan gidan yau. Ina son duk sanda aka yi abinci ki tabbatar kin kai mishi kuma kin kula da ɓangaren shi saboda bai da lafiya. Da can ba nan gidan yake ba. So muna iya mantawa da shi, don haka tunda Allah ya sa rana guda kuka iso gidan nan ki tabbatar ya ci ya sha. Na baki wannan aikin, da fatan za ki iya, Hajiya ta faɗa mata. Ba tare da ta mata wani cikakken bayani akan Mudassir ɗin ba. Da sauri Hajjo ta ɗaga mata kai kanta ƙasa don har yanzu bata kalli Hajiya ba, sai dai voice ɗinta kawai da take ji. Sosai ma na faɗa miki ba ta da ƙiwar aiki, za ki ji daɗin aikinta, Ladidi ta faɗa. Yauwa, haka nake so, daman baki taɓa kawo mara son aiki ba, in ji Hajiya. Yanzu abin da nake so da ke shine zan kira Akram ta raka ki ɓangaren baƙi ki gyara, tunda na san zuwa anjima yaron zai zo. Amma kafin nan bari in baku abin breakfast tunda na san baku yi ba kuka fito, Hajiya ta faɗa tana miƙewa. Wani irin daɗi Hajjo ta ji cikin ranta saboda yadda Hajiya ta yi mata magana cikin nutsuwa. Hakan yana mata daɗi kamar tana wani gida. Kallon ƙatuwar falon da ke cike da kayan kallo ta dinga yi. Musamman ƙatuwar plasma da bata taɓa ganin irin shi ba. Komai na falon mai ɗaukan hankali ne. Ta kasa yadda ita ta dinga kula da wannan kayan gayen. Abin yana matuƙar ƙayatar da ita. Tunawa ta yi da maganar yaron mijin da ta yi magana a kai. Za ta riƙa kula da ɓangaren sa. Kuma fa an yi abinci. Ta tabbatar cewa ta kai masa kafin ta yi maganar nata. Haka nan Hajiya ta yi mata. Tana mata magana cikin lumana tunda ita ba kowa ba ce. Ta ji ta yi maganar kafin ta tashi ta tafi, amma bata gane abin da take nufi ba. Kallon Ladidi ta yi ta ga yadda take kallon falon ta ce, "Kin gani yanzu kina gidan 'yan gayu, gidan AC, don haka kar ki yarda ki yi musu ba daidai ba, kar ki yi musu gardama, banda ɓarna kuma duk yadda ta zo miki, kar ki yi ma yaran gidan rashin kunya, kar ki lalata musu abu. Duk abin da baki iya ba ki tambaye su, kar ki ji kunya, garin jin kunya kuma ki yi musu ɓarna. Ba ruwanki da gulma ko ki yi musu sata, ba ruwanki da saka musu ido. Yi abin da ya kawo ki nan ki koma," Ladidi ta jero mata bayani. "Ni ba na sata da gulma," Hajjo ta faɗa mata saboda ta san kanta abu ne da ba za ta taɓa yi ba. Uwar iya magana, ban ce kina yi ba, shawara ce na baki kamar yadda nake ba wa duk wata yarinya da na kawo nan gidan. In kin yi amfani da shi za ki ji daɗi sosai. Hajiya ba ta da matsala ko kaɗan. Don wallahi in kin kyautata mata har in kin tashi aure za ta iya miki komai na ɗaki wanda ubanki ya kasa yi miki. Shiru Hajjo ta yi tana sauraron ta, ko kaɗan ba ta tunanin aure balle a ce za a yi wani abu. Ita hope ɗin yin aure baki ɗaya ya tafi, ta san ita dai da wuya a ce za ta sake kawo wani a matsayin wanda take so bayan Mudassir. Ita da maganar aure sai in dai dole za a yi mata kuma ta yi biyayya. Ta san kuma mahaifinta ba zai taɓa yin magana akan haka ba tunda bai iya fidda kuɗin shi ya ce zai yi mata aure. Mutumin da ta san kawai zai iya mata aure shine a duniyan nan Inna, ita ma ba halin gare ta ba. Tunawa da maganar Mudassir nan da nan sai ya ɗauke mata farin cikinta, duk yadda take cikin nishaɗi da ta tuna da shi za ta ji har bakinta ya fara ɗaci saboda baƙin ciki. Kafin ya fito ya ce yana son ta, haɗu da matasa kala-kala amma ba ta taɓa magana da kowa ba a waya ba sai shi. Shi yasa har yau voice ɗinsa na mata yawo cikin ƙwaƙwalwarta. Yadda yake ɗan nishi idan yana magana. Maganar shi yana shiga cikin kunnenta sosai, yadda Mudassir da bai sanya take ba ya bata kulawa, ita kam gani take ba ta taɓa samun miji kamar sa ba. Ya bata abin da bata taɓa tsammani ba. Kin ga wallahi duk kayan ɗakina na gidan ubanki Hajiya ta bani kuɗi na siya yawancinsu, don haka suna da kirki sosai ba kaɗan ba. Amma dai ki tuna komai aka baki ina da rabona a ciki, Ladidi ta ƙara faɗa. Ita dai Hajjo tana jin voice ɗin Ladidi ne, amma tunda ta fara tunanin Mudassir kuma ba ta jin komai. Tana tunanin in dai bai mutu ba, da yanzu ta san shi ma ya san ta. Da yanzu sun gama magana, idanuwanta ne suka ciko da ƙwalla kamar za ta yi kuka. Ba dai wata magana ne miki ba da na ga kina son yin kuka yanzu. Da sauri Hajjo Ta ɗaga kanta ta haɗiye yawun da ke bakinta ta girgiza mata kai kafin ta ce, "A'a, ki yi haƙuri," ta faɗa mata. Ita kam Hajiya tana fita ta shiga ɗakin Akram da ta je ta baje tana bacci. Akram ita ce babbar daughter ɗinta yanzu, tunda waɗanda ke biye Salim sun yi aure. Ita kaɗai ce a zaune. Tana kwance cikin kayan bacci mai wando da riga. Hajiya ce ta taɓa ƙafarta tana cewa, "Tashi matar manya, tashi," ta faɗa tana dukan ƙafarta a hankali. A hankali Akram ta buɗe idanuwa. Akram na da kyau sosai don fara ce tas, sannan tana da gashi wanda yake da ɗaukar ido. Ita siririya ce. Ba ta da wata wadataccen ƙirji. Kowa ya san Fulani na da kyau, especially in sun haɗa da kuɗi. Da akwai Fulani da zaka rantse ba 'yan Najeriya ba ne saboda kyau ɗinsu. Ita ma Akram tana da kyau babu laifi, saboda da wuya ta fito ta dawo ba ta samu manemi ba. Tana da manyan idanuwa da cute lips, gashinta ya kai shoulder ɗinta, sannan ba su da kauri sosai. Mom ɗinta ta ƙurawa ido alamar baccin bai sake ta ba, sai da Hajiya ta sake taɓa mata ƙafa ta ce, "Mommy," abin da ta faɗa tana murza idanuwa. "Na'am Akram." "Please taso ki taimaka ki soya min ƙwai huɗu ci ki kai wa Ladidi da new sabuwar aikinmu," Hajiya ta faɗa mata. Ɓata fuska Akram ta yi ta ce, "Haba Mommy, saboda Ladidi da mai aiki kika tada ni?" "Wayyo Mommy," ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Ni kike so in je in yi musu ko?" Hajiya ta faɗa cikin fushi. Kai Akram da ke murza idanuwa ta girgiza mata kafin ta ce, "Mommy, a bari mama ta zo mana, ni fa bacci bai ishe ni ba," ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Na sani, kin san mama ba ta zuwa sai ƙarfe 8:30. Da akwai sauran lokaci." Hajiya bata ƙarasa ba Akram ta ce, "Oh, ni bacci," ta faɗa kamar za ta yi kukan gaske. Tsaki Hajiya ta za ta miƙe ta bar ɗakin tana cewa, "Wawiya kawai," tana faɗawa ta fice daga ɗakin. Kicin ta shiga ta ɗauki kwaf biyu ta zuba ruwan zafi na ta haɗa musu tea. Ba ta so Ladidi ta tafi ba tare da ta ci wani abun ba, saboda ta san ta da bala'in kwaɗayi na first class ma kuwa. Tana cikin zuba madarar Akram ta shigo tana turo baki. "Yauwa 'yar albarka, ki soya min ƙwai," ta faɗa mata. Cikin minti 5 komai ya kammala kan tire. Ƙwai da bread sai kuma tea. Akram ta ɗauki tire ɗin suka taho falon. Ladidi na ganin su ta yi saurin cewa, "La har da wata hidima," ta faɗa tana kallon Akram da ke riƙe da tire ɗin. Murmushin ƙarfin hali Akram ta saki tana ajiye tire ɗin gaban Ladidi kafin ta juya ta kalli Hajo da kanta ke ƙasa. "Ladidi, wannan ce mai aikin?" Akram ta tambaye ta. "Eh, ita ce," Ladidi ta amsa mata. Juyawa Ladidi ta ga Hajo ta ce, "Ke kam baki iya gaisuwa ba sai an faɗa miki," in ji Ladidi. Da sauri Hajo ta durƙusa ta gaida Akram. Dariya Akram ta saki tana jin wani irin babba saboda son girma ta amsa tana cewa, "Yauwa, daman na gaji da wanke-wanke da mopping," ta faɗa tana ƙoƙarin juyawa saboda tana bacci har zuwa 12 rana kafin ta tashi bayan ta yi sallar asubar idan ta koma. "Mata manya, in sun yi breakfast za ki raka ta ɓangaren baƙi ta gyara wajen," ta faɗa mata. Dawowa Akram tai tana cewa, "Bari in jira su gama don bana son in fara bacci a sake tada ni," ta faɗa tana komawa ta zauna kusa da mom ɗinta. Babu ɓata lokaci Ladidi ta ɗauki cup da plate da bread da ƙwai ta fara ci. Hajjo kam kasa samun ƙarfin gwiwar da za ta yi ta ci ta yi. Hajiya miƙewa ta yi ta koma ɗakinta bayan ta faɗa wa Ladidi cewa in za ta tafi ta sanar da ita. Kuma ta kalli Akram ta ce, "Please matar manya, ki tabbatar ki nuna mata abubuwa kafin ki koma ki kwanta. Idan ba ta yi daidai ba ke ce za ki yi, so better ki koyar da ita yadda ya kamata." Hajiya ta faɗa sannan ta shiga ciki.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.